Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sakkwato TV, gidan mu Arewa, barka ku da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da mukan yi sharhi akan wasannin dambe waɗanda za a yi da waɗanda an ka yi da kuma hasashe akan wasu wasanni. Kamar ko da yaushe, ina tare da Shamsu Shagon Niga a cikin wannan shiri. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kafin mu ci gaba, ina mika godiyanmu, ko in ce muna mika godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu kiran mu su yi muna gyara, masu yi muna addu'o'i na fatan alkhairi, haka zalika da masu tallafawa wajen kawo muku shi wannan shiri, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau. Alhaji Nafi'u, Allah ya kara arziki da wadata, muna godiya da kulawa da kake yi da shi wannan shiri. So haka zalika akwai tashoshinmu na matasan dambe da Shamsu Shagon Niga TV a tashar mu ta YouTube, sabbin tashoshi da za mu kawo muku abubuwa da suka shafi matasan 'yan dambe. Saboda haka ku shiga ku danna mana subscribe a kuma tashoshinmu na wato pejinmu na Facebook one mai suna Al'amin Sakkwato TV, shi ma ku zo ku yi muna following, kuma ku riƙa kallon kashe-kashe waɗanda za mu riƙa sa muku a wannan sati. Kamar yadda ne muku alkawari, za mu hara sa muku tsahin dambe ga matasanmu masu tasowa waɗanda ba su kalli dambe irin su Shagon Ɗan Tagaye, Shagon Mada, irin su wato shansu wasannin su Sani Ɗan Gurma da Shagon Buhari, su Bahagon Maru, su Ɗan Kudin Gurma da suke jin ana faɗi, su Shagon Aleka, Shagon Alabo, Ɗan Bahagon Maru da sauransu. To duka sai ku je a wannan tasha ta mu ta Alamin Sakkwato TV, wato pejin mu na Facebook, a yi following kuma a yi liking. To Shamsu, ga yadda mutane suke ta kira tun ɗazu, babbar tambayar da aka yi mana shine, shin damben nan na a yi kullun Garko Goje da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara, an yi ko ba a yi ba? To menene ansa?
Gaskiya ba a yi ba.
Dambe ba a yi ba.
Idan da an yi, tabbas tabbas ai ba za mu yi kasa a gwiwa ba, sai mun faɗi cewa an yi. To gaskiya ba a yi ba tun da kaga ni kai na
Za mu gaya muku yadda ta kaya kuma mu yi muku sharhi kan damba.
Shine ni kai na jiya na ma yi tunanin cewa jiya za a yi damben. To amma dai ban san abin nan ɗin yanayi ba da ko kuma dama haka aka tsara.
Eh, sabanin da aka samu shine ma gidan damben shi bai riga ya sanarwa cewa damben ba za a yi ba. To gama yadda muka samu labari daga majiya mai tushe, kamar yadda mutanen Kano ne tuntuɓa, sun ce damben kamar an sa shi ran Lahadi mai zuwa.
Eh, tabbas haka ne.
So Insha Allah inda ya gare da lahiya za mu ga yadda shi wannan wasa ya kaya. Amma kafin nan Shamsu, a naka hasashe, duk da kai baka san dalilin ba, me kake ganin yasa an ɗaka daga wannan damben?
To
Me kake hasashe? Don wasu suna ganin cewa mai gidan damben ya yi wannan ne kila domin easing pressure kan Dogon Dogo.
abin da nake hasashe shine
Wasu sun ce kasuwanci ne, idan an hidda Dogon Dogo mutane ba za su shiga kallon dambe final tsakanin Shago Abucin Gam da duk wanda an ka hada shi ba. Dai akwai maganganu da dama. Shan su kai a naka hasashe, me yasa ke ganin an daga wannan damben?
To gaskiya inda na fi riƙawa ɗin nan, magana da aka ce ta kasuwanci. Saboda yau idan aka ce dambe ne na sarauta, musamman yan an zo final, ai ina ga babu wasar da ta kai final zafi.
Babu.
A ce yau za a yi dambe na final ɗin damben mota sarauta tsakanin Shagon Abucin Gam da Ali Kanan Bello ko Autan Mamman ko Alasan ko Junior Ramadan.
Ba zai yi kyawun da za a yi.
Ba zai yi kyau ba, sam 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 ba zai yi kyau ba ma. Gaskiya ba zai yi kyau ba. Sannan kuma idan za ka binciki wa masoya kallon dambe, insha Allah kashi kila 95 cikin 100 sun yi buƙata a ce an yi wannan final din da Dogon Dogo, saboda gaskiya yanzu in dai hau abin da zai kayatar ne shine kawai.
A yi da Dogon Dogo.
Na'am. To amma akwai abin da mutane nake son su fahimci guda, wanda wasu ba su sani ba, ka san wani bai san ƙa'idar wasa ba. Idan fa ai kullun ya fidda Dogon Dogo, to automatically wancan yaron Shagon Abucin Gam Ya je final.
ya je final. Wannan gaskiya ne, kuma in an kai haka ta kwaɓe mashi mai gidan damba.
To ta kwaɓe mai.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu, idan ma Dogon Dogo ya wuce, mutane su sani, yana muku albishir, ko da Dogon Dogo ya wuce, sai an yi dambe Jamus da Jamus ba, idan har Dogon Dogo ya wuce shi kuma.
Sai an yi dambe Jamus da Jamus.
Saboda Jamus guda kusan biyar ne tsaye ko huɗu.
Thank you. Guda huɗu yanzu ke tsaye.
Na'am, da kudawa guda biyu. Eh, da kudu guda da Gurmaɗa guda, wannan haka yake.
Guda. Gurmaɗa, a'a, babu gurmaɗa ai.
Dogon Dogo ba gurmaɗa ba ne?
A'a, yau ai wasu shida ai kullum ba kare ba a cewa ta tsaye ai.
Ok, shi ba a ci a kenan yanzu Jamus biyar ke tsaye.
Eh, wayanda wannan da su biyar ke tsaye.
Ha a yi kullun kenan.
Sosai, biyar ke tsaye.
Ga yadda kake so ka bayyana.
Gurmaɗa mutum guda, kudu mutum guda. To duk yadda aka so kai, ko da Dogon Dogo ya hidda Ai kullum za a haɗu fa Jamus da Jamus.
A yi kullum. Gaskiya ne.
Kuma dambe dambe ne na sarauta, ba na issue ɗin wasa na ba.
Gaskiya ne.
Ba magana wasa ce ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya ba zan ce wata, amma dai gaskiya ga shi mai gidan damben, idan ya yi wannan tunanin ba zan ga laihin shi ba. Amma kuma abinda mutane za su sa ido a nan shine ta ya za a yi kuma a ce Dogon Dogo ɗin ya tafi, musamman pressure da za ta yi mai gidan damben yawa shine damben da aka yi na ƙarshe tsakanin Dogon Dogo da shi A yi kullum, an ga yadda damben ya kasance.
A yi kullum.
A yi kullum yanzu yake tasowa, yaro ne bai tsoron dambe.
Gaskiya ne.
Sannan kuma da ganin yanayin damben shi da Dogon Dogo, ka san cewa yana da confidence. To ina ga wannan damben yanzu wanda ake kira damben sarauta.
Gaskiya ne.
Idan shi mai gidan damben wannan abin ya shi ya tara mai hankali, ban ga laihin shi ba wallahi. Amma menene me zai hito ƙasa?
Gaskiya.
Dogon Dogo pressure dole ta yi mai yawa, dole, ba wai sai ko ya haɗi ko bai haɗi ba. An hidda yan uwa ne gaba ɗaya, sannan wannan mutum guda ɗin kuma da ya rage ya buge ka, kai ba karama ba, ka sani.
Gaskiya ne.
Ina ji damben su uku insha Allah.
Eh, damben su uku.
Saboda kahin su yi wanda aka yi kisan sun yi ɗaya.
Sun yi ɗaya.
Wanda shi yabba shi a yi kullum ƙwarin gwiwa na cewa a zai iya damben ma a ce ya winin, kuma aka zo aka suka yi damben, haka ta faru.
Zai iya damben ma da shi ashe.
Kuma bayan an yi damben a ya sa an sake Ok, ba sake ba.
A biyu Eh, ba a sake ba.
Ok, biyu ne ko?
Wannan shine na ukun da ya kamata a yi, ba a yi ba.
Ok, na ƙarshe ma kenan shine ya kisa. To wanda kai ko damben ku na ƙarshe ya bige ka.
Shine ya kisa. Gaskiya ne.
Wallahi na san da ko kuma kila kalar kisan da ya yi ma. Na ran da Allah ko kai duk wanda zai ce wannan Dogon Dogo ba zai shiga tashi hankali da pressure ba da ya mutsi. Wannan kawai ya faɗi ra'ayin shi, bakin shi ne gaskiya.
Gaskiya ne. Shamsu, menene makomar damben sarauta in an cire Dogon Dogo ga misali? Ba wai ina abin nan ba ne, muna magana ne na sharhi. Menene makomar damben sarauta idan a yi kullun ya buge Dogon Dogo?
To gaskiya damben ba zai kyau ba. Gaskiya damben ba zai yi kyau ba, ba zai ƙayatar ba, musamman ga shi mai gidan damben ba zai ƙayatar ba gaskiya. Ga mai gidan damben, sannan haka zalika ga 'yan kallo. Wallahi ba zai yau a ce ma an ce za a yi final damben sarauta tsakanin ɗaya daga cikin Jamus ɗin nan ma kariba, duk wa'annan ɗin guda biyar ɗin da ke tsaye, kowane su akan kafa shi yake.
Kowane su shirye yake.
To a ce wai dambe ne za a yi da shi na sarauta da shagon abucin gam, haba, damben sarauta ba.
Damben sarauta wannan ba zai kawo gaskiya 'yan kallo ba za su patronizing ɗin shi wannan wasa.
Wanda ya wuce nan. Wallahi tallahi gaskiya ba za su yi ba. Amma kuma mi babu fa wanda ya isa ya sa Allah dole, abinda Allah ya tsara shi za a yi. Idan a yi kullum ya bige Dogon Dogo, dole yadda ba a so haka za a yi wallahi. Dole dole don da an bige Dogon Dogo, na gaya ma shi wa shagon abucin gama ya kai final.
Ya za a yi Dan Liti ya gyara wannan abu ya zo daidai?
To ban hana in ya nemi haɗin kansu ba, ko kuma shi a yi kullum ya ce ya jaye ma wannan, ta ce ya jaye ma Dogon Dogo, je kai.
Saboda ko ya wuce gaba da ɗan Jamus dan uwa ne zai.
Yawwa, kuma in an yi haka ni ban ga laifi ba gaskiya, ban ganin matsala ga haka ɗin.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma fa ga yanayin gidan damben. Amma
To Shagon Niga, mutane na jin ka.
Gaskiya ce ya kwara guda.
To Shagon Niga, ka faɗi mana.
Ga mai gidan damben, amma mu yan Jamus gare mu babu daɗi.
Shamsu, na sha gaya maka, in dai ka hau wannan kujera ka tsaya kai sharhi, ba magana ba Jamus kake ko wani abu ba ta taso ba.
To za ka ji. Ai bari ga ma wani abu yanzu. Wallahi tallahi ko sallah da gama na ɗauko Qur'ani sama kaina na yi wata magana na ce a ai na yi ta ne akan kaza, ba za a yadda ba. Amma me, to bari in ɗauke to ga supporters ɗin Jamus, wallahi ba su buƙata haka nan.
Yawwa, to ka ji maganar da za ka yi, amma ba ka ce ga kai ba.
Supporters ɗin Jamus ba su buƙata haka nan.
Na'am. To Shamsu.
Don yin dai Cikin wanda daman kamar yadda nace, wanda nake iya sa ran zai iya kawo ma guda biyar ɗin nan, wanda nake tabbacin cewa shi yana iya bige kowa cikin su ba tare da mamaki ba. Dama shi Dogon Dogo shi na kawo.
Shi kaɗai ne cikin su.
Yawa, supporters ɗin Jamus sun ji haka. Kuma sun zo sun ga cewa eh, yanzu fa gashi shi kaɗai ne ya rage ƙasa.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya sa ya wuce ba ƙaramin ƙalubale ne, su kuma tashin hankali ne ga gare su ba.
To mun
Sannan duk wanda ke ganin Dogon Dogo kamar ba zai iya kawo wani armashi ba, wallahi bai san shi ba ne ba.
Tunda mun ji ta ɓangaren shi mai gidan dambe Shamsu, bari mu duba su ɓangaren Jamus. Idan sun ka hidda Dogon Dogo sun ka kasance su biyar, kana ganin akwai zaman lahiya cikin group ɗin nan na 'yan Jamus?
Babu shi, babu shi. Za a samu na ganin laifi wanda mutane ba su taɓa tunani ba.
Kuma za a rarrabu kila kamar yadda an karɓi Sokoto.
Za a rarraba yadda an karɓi Sokoto aka koma ƙungiya
Kace akwai Jamus ta gani kashe ni ta kusu Muawiya.
Su Muawiya. Akwai kuma wadda ke da rijista mai rubutu. Yawa, sannan kuma akwai Jamus ta damben final ɗin mota tsakanin Shagon Kosilaye da shi Alasan. Wannan Jamus ita ce kwara biyu.
A mai kwata-kwata yadda mutane za su gane, kamar yadda an kace Jamus ta rabu Sokoto, akwai Jamus wadda ta kama Ali Kanin Bello. Misali wadda ta sa an kai mai tara.
Wadda ke magana ita ana magana za a ce kai tsaye Jamus.
Ita ce ƙungiyar Jamus. To sai Jamus ta Shagon Kosilaye wadda ta ɓulla kwanakin nan, wadda ta yi maja da kudu.
Sosai, tabbas tabbas.
Sai kuma ta 'yan ga kuka sheku. Ku 'yan Jamus ga kuka. To kana ganin cewa idan dambe ya haɗu kenan, kana ganin Ali Kanin Bello zai ɗibi na supporters da Autan Mamman, Ogan Ɓoye, kowa zai ja zuga ne a kan Jamus ya rabu?
To ai yanzu idan aka zo, ai dole abu guda ne za a yi.
Ko me hasashe?
Abinda za a idan habu Dogon Dogo bai fito ba, abinda za a ce fa su mutum ɗaya za su ba da. An yi haka nan Sokoto. Wanda final ɗin yanzu haka yana nan ƙasa ba a yi ba, za a yi. Tsakanin final yanzu za a buga tsakanin Kaddara a Autan Nan Bunza da Bahagon Washa.
Gaskiya ne.
Wanda shi Kaddara aka biyo 'yan Jamus, ina ji babu mutum ɗaya kawai ya wuce first round.
Kwarai, mutum ɗaya ne.
Shine Autan Abin Yanda.
Autan Abin Inda.
Da aka zo second round kuma Kaddara ya zo ya yi damben shi ya yi ya bige. Ana haka Autan Abun su kuma gurma da mutum hudun su da sun hito.
Duk sun Bahagon Umaru, Salim,
Shagon Jirgi.
Shagon Jirgi.
Bahagon Washa.
Bahagon Washa.
Su suka hito.
Su sun ka hito tabbas.
To can sai suka zauna, sai suka yanke, aka ce duba da shi Bahagon Washa ya daɗe gidan, ga irin wahalar da yake gidan, sannan kuma ga quality, sun yi dambe da shi da Kaddara ya fi kwara 20, babu wanda ya bige wani. To suna ganin cewa tunda idan za a zo yanzu nan ƙasa, idan za a zo ƙasa ga 'yan Jamus, tsakanin Kaddara Autan Ɗan Munza da Bahagon Umaru, kisa da ɗaya ne.
Kisa ɗaya ne.
A shi kenan Kaddara zai iya bige Bahagon Umaru ɗin kenan. To amma ga wanda suke bai bige shi ba, bai bige shi ba. To ganin suke Yawwa, ƙara su ɗauko shi su aza.
Sun yi dambe ya yi 20 ko 30. Gaskiya ne.
Salim na wuta wuta shi kuma dole dole ya jaye, saboda Kaddara bai ma ɗauki Salim kamar ɗan nan ba.
Gaskiya ne.
Duk za a zagayo za ga da ya zo wuce, "A, abokina, ko kana son fansaka ne?" Bai son dambe da shi saboda ya yi ta bige shi kuma yana ba shi wahala.
Gaskiya ne.
Akan dai wayannan dalilin aka zauna suka hidda, suka je sun yadda Bahagon Washa je final. To can Kano haka za a yi. To nan fa ba damben mashin ne ba, can Kano na sarauta ne.
Na sarauta ne.
Sannan kai ko a mafarki yau aka ce min wai 'yan Jamus bai sun hito, wai Ali Kanan Bello ya ce ya janye ma wani cikin su, ko tun cikin mafarkin zan kare ta kai na in ce wallahi mafarki ne nake.
Ali Kanin Bello bai iya jaye ma kowa, tunda ya faɗi.
Wallahi bai Bai jayewa.
Alasan zai iya jayewa?
Alasan Alasan bai jayewa gaskiya, amma me Junior da shi ayi Kullum su suna iya jaye ma Alasan wallahi.
Bai jaye ma kowa. Ayi Kullum.
Har Autan Mamman yana iya jaye ma Alasan.
Wai kana nuna ko Autan Mamman sai dai a ce sun taru sun goyi bayan Alasan bisa ga Ali Kanin Bello?
Eh, a wannan idan ka zo, ai in aka zo nan yanzu. To shi Autan Mamman ina da tabbacin sai dai ya goyi bayan Ali tsakani da Allah.
Saboda me?
Saboda akwai girmamawa tsakanin su sosai.
Su waɗancan ba su girmama Ali ne?
Su waɗancan a ba kamar Alasan ba, saboda zan baka misali, shi abinda in ya faru ni da shi zan amfani. Damben miliyan 10 da aka yi Kano ta haɗa ya yi Alasan da Junior Ramadan. Junior janye ma Alasan.
Ya jaye ma Alasan.
To don haka ni magana ta ƙare nan, amma na san Alasan.
Ya taɓa yin dambe da Alƙanan Bello.
Bai jaye mai ba ko Dambe Warriors ne?
Bai jaye mai ba Kuma ya bige shi.
Eh, Dambe Warriors ɗin nan ne da wani mai sharhi ya ce su wanga sun buga.
Su Garkuwar Cindo da Autan Mamman.
To shi ya tuna min da wannan magana ce qualifying fa ya buga shi.
Qualifying ya buga ba Dambe Warriors ya buga ba.
Bai yi qualifying ba, dogon sanin gidan ɗan kan da ya hidda shi.
Shi ya hidda shi.
To saboda haka ba za ka ce mishi ya buga Dambe Warriors ba. Saboda bai cancanci ma ya shiga a wannan ainihin wasan ba.
Sosai. Shi kuma Autan Mamman Autan Mamman
Ya dai wasan share fage an cire shi. Ko da Dambe Warriors ta ɓullo ai bai hannu ne bai ma da laya ba.
Shi ne Sosai.
shi dambe.
Shi Autan Mamman, abin da yasa zan ce shi zai iya jayewa kai tsaye. A damben nan na sarauta, Autan Mamman shi ba ma cikin wai biyan ba ma cikin jin daɗin shi ne ya shiga wannan damben ba.
Gaskiya ne.
Ni na sani.
So abin da ake hasashe, Shamsu.
Sannan kuma ba ruwan shi ma da damben gasa.
Za a
To zan yi ganin cewa shi yana da sauƙin jayewa. To amma
Ina hasashen wani abu, Shamsu, cewa sai dai a watsa masa takarda, magana jaye-jaye. Wanda ya ɗauko dambe cikin su shine zai je ya dambe. Sauran guda ukun ko hudun su kuma za su zo a nemi na uku da na huɗu cikin su.
Ban tunanin cewa
Ina magana in sun hito su biyar ɗin kenan.
Yawa, to ban tunanin ƙungiyar Jamus ta yarda da haka. Ok, a watsa musu wai.
Eh, wanda ya ɗauko shine zai yi damban.
Wanda ya To idan aka yi haka Yawa, shi ne nake gaya ma.
Sannan ka sani Junior Ramadan zai iya ɗaukowa, Alasan zai iya ɗaukowa, Ali zai iya ɗaukowa, Autan Mamman zai iya ɗaukowa.
Idan aka yi hakan, that is the best way wanda in an yi ma mutum ba yadda za a yi kai gaddama.
To
Ba za a yi gaddama jaye ma wani ko wani ba.
Akwai wani abu da nake hasashe, Shamsu, a zagayen nan na gaba. Ɗauka cewa shi Dogon Dogo ya buge a yi kullum a ita anan wannan wasan da za su yi ta gaba. Shamsu, ka sani watsawa za a yi, Dogon Dogo ya ɗauko cikinsu su waɗannan ɗin da suka rage. Dogon Dogo Zai iya ɗauko Autan Mamman.
Idan ya hidda a yi kullum kenan.
Kuma irin yadda abubuwan su suka nuna tsakanin su cewa baya dambe da Autan Mamman, Autan Mamman baya dambe da shi, ko na kuɗi ansa ko na kasuwa nan Sakkwato an yi zuge-zuge ta bayan hili, supporters sun yi ihun, sun yi ihun, sun nuna cewa ba su dambe da junansu, musamman hujjojin da ake kawa cewa irin ragawar da Autan Mamman yawa Dogo Mai Takwasara yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Dogon Dogo ba zai yi dambe da Autan Mamman ba. Amma a wannan karon kai kana ganin wannan mutuncin zai ɗore, misali in za a iya watsawa Dogon Dogo ya ɗauko Autan Mamman?
Bari in yi ma magana ƙwara guda wadda ba ta da canji.
To.
Idan dai ta haɗa, wallahi sai an yi damben nan. Duk ta haɗa Dogon Dogo da Autan Mamman, shi wannan na faɗi, wallahi sai an yi damben nan.
Me yasa kace sai an yi?
Saboda ni Dogon Dogo na ga tattaunawa shi ga yadda ya ce cewa shi zai ci damben sarauta. Ya sa damben sarautar nan akan shi. Dogon Dogo yana da masoya Sokoto fiye da yadda kowa ke tsammani.
Haka ne.
Amma akan damben nan na sarauta Dogon Dogo yana Kano. Ban san gidan damben da ke buƙatar Dogon Dogo yanzu kamar gidan damben Sokoto ba.
Kuma ya haƙura da masoyan nan je Kano duk ɗaya ya cika wancan burin da yake son ya cika.
Kuma ya haƙura da waɗannan masoya koma can. Sannan ya buɗe baki ya ce shi zai ci damben sarauta. Kuma ya yi magana cewa ko da wa da wa Ta haɗa, shi ke da damben sarauta.
An ka haɗa za a yi.
Nuni ne ya ishi mai hankali, ko in ce kukan kurciya jawabi ne. Shi zai iya fahimtar Magana.
Mai hankali ka ganewa. Wannan gaskiya ne.
Wallahi duk ta haɗa su, ni na gaya ma za sai an yi wannan damben, sai an yi shi. Kuma ba magana raguwa ko dambe za a yi sarauta fa aka ce. Sannan yaro ya buɗe baki ya ce shi zai zama sarki. Ban tunanin cewa zai jaye ma kowa ko gidan sa ɗaya.
Kana ganin ba zai iya jaye Autan Mamman ba?
In dai ba da Dogo Mai Takwasara aka haɗa shi ba, duk Najeriya ban san wanda Dogon Dogo zai jaye ba. Duk ɗan damben da na sani.
Sai dai a ɗaure hannu a yi wasa.
Sai dai a yi, amma lalle in dai ba Dogo Mai Takwasara ba, babu wanda Dogon Dogo zai jaye ma. Na faɗa na ƙara, tabbas.
Ta, jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na sharhin dambe, inda muke tattaunawa tare da Shamsu Shagon Hassan Niga akan damben sarauta da ake yi a jihar Kano. Shamsu, kafin mu rufe ita wannan tabarma shi wannan shiri, za mu duba wasu abubuwa masu muhimmanci kamar yadda na yi magana a waɗancan shirarwa da sun ka wuce. Ana ganin cewa Sokoto ba sa renon 'yan dambe. Ana ganin Kano ita ce jami'a, ita ce ke ba da training ga 'yan dambe. So amma ga yadda alƙalumma ke nunawa, Shamsu, yanzu kamar Sokoto ta fara hidda matasan 'yan dambe waɗanda za su iya zama wani abu, kuma ana zuwa kallon su. 'Yan kallon Sokoto yanzu ma sun fara rage damuwa da sunan damben manya-manyan 'yan dambe.
Da damben yauwa Manyan nan sosai.
Su wane ne sun kai wannan iya ƙoƙari cikin matasan dambe waɗanda ake ganin cewa sun canza perception ko kuma tunanin 'yan kallo, sun fara kallon matasa?
To, wai na ɓangare?
Eh, na 'yan dambe nika magana, waɗanda tauraruwar ta suke.
Ah, to ai Jamus sun fi wayannan, saboda shi Bahagon Umaru yanzu ba magana ce ta gidan damben Sokoto ba. Duk inda aka je Bahagon Umaru yanzu babu inda za a je a ce mai ƙaramin dan dambe ne.
Babban ɗan dambe ne ko ina yanzu.
Babban dan dambe ne.
Gaskiya ne.
Amma me wannan su wannan Bahagon Shago Shago din da ka gani, a shagon akwai yaron da ake ce ma Shagon Bahagon Fala. Akwai yaron da ake ce ma Bahagon Alasan. Yana dambe.
To ai Dogon Alasan ma kamar ya yi Shagon Bahagon Fala yanzu.
Akwai Dogon Alasan. Sannan kuma akwai wani Shagon Alasan ɗaya shi ma.
Na gidan Bubu.
Eh. Wa'annan duk 'yan Jamus ne, amma nan zan iya ce ma ɓangaren nan ƙananan yaran ƙaramin akwai ƙaramin yaro guda da ake kira shi.
Akwai Bahagon Washa.
Eh, akwai Bahagon Washa.
Tunda mutane duk lokacin da zai fito ya yi wasa, ana ihu, ana jin daɗin cewa ya zo ya taka wasa.
Shi ne, yana ciki. Yana ciki. Ba a damben da ma ake nan gidan, babu wanda ya kai Bahagon Washa wahala da gidan nan duk Gurmaɗa.
Kaf Gurmaɗa, tabbas wannan magana gaskiya ce.
Ni na san da cewa har ƙungiyoyi da yawa sun yi ta neman Bahagon Washa. Bahagon Washa ya yi maso kuta halacci. Ya ƙi ɗagawa. Zan sai ma waya ta 100,000 kaza.
Ya ce ba zai je ko ina ba.
Zan sai ma kaza. Amma Bahagon Washa ya ƙi ɗagawa, ya zauna Sokoto.
Gaskiya ne.
Shi dole lalle yana ciki. Nan gidan damben Sokoto na Ahmad Lanki dan Tambuwal. Shi ya reni Bahagon Washa. Bahagon Umaru ba shi mai gidan damben shi ya yi Bahagon Umaru. Hujja ta kwara ɗaya. Kahin zuwan Bahagon Umaru Sokoto, akwai 'yan kallon dambe da yawa da wasu san shi ba.
Gaskiya ne.
Sosai, amma me shi abokin tafiya shi an san shi. Ko da duk aka je azumi ba zan manta ba.
Gaskiya ne.
Wanda ma ya bige na ƙarshe shine ayi kullum.
Ai kullum, wannan gaskiya ne.
Yawwa, to sannan Gurma da har yau dai ana ciki, zan iya ce ma akwai wani yaro da ake ce ma Kamal na wuta wuta.
Kamal na da yake shi ka san Kamal ba zama yake ba.
Bahago. Ba zama yake ba, ba zama yake ba, amma dai amma
Idan yayi dambe yau yayi gobe, waɗanda sun ka tsaye da kafa yanzu da yake ko Kamal ɗin nan gidan dambe shi ya fidda shi.
Nan gidan dambe ya fidda shi.
Gaskiya ne.
Wannan yaro ne shi ma matashi mai hazaka. To amma abin da ya sa ka ji na ɗauko ma 'yan can ɓangaren Jamus ɗin, wato abin ne da yawa, mutuwa ta shiga kasuwa. Amma a yi haƙuri. Kap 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 kap. Akwai yaron da ake ce ma Bahagon Shagon Shago. Akwai yaron da ake ce ma Dogon Alasan. Wayannan mutanen da na ƙirga ma guda biyu, tabbas tabbas wayannan idan dai har za su ci gaba da hazaƙa su kuma a kula da su. In na ce a kula da su, duk wanda ke ƙungiyar dambe ya san me nake magana. Akwai ɗan damben da za ka ga ya kai ɗan dambe, amma mi lack of training, rashin training da ƙwarewa. Saboda dama cikin wani lokaci yana daga cikin abin da ke kashe 'yan dambe.
Gaskiya ne.
Kaga ɗan dambe bai training.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wani zai iya yin kwanaki bai yi dambe ba. Akwai sunan kuma 'yan Jamus wayanda wasu sai su yi kwana 10 ba su yi dambe ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Shamsu, idan za a idan za a riƙe Dogon Alasan, Shagon Bahagon Fala, Salisun Abin Inda, Bahagon Shagon Shago, Fatalwar Autan Mamma, nan da shekara 2 ina ganin Ina ganin babu buƙatar zuwa neman Jamus wani wuri.
To kaga wannan Bahagon Shagon Shago, Bahagon Alasan. Gaskiya idan dai aka riƙe waɗannan, sai dai wasu wurare su je neman Jamus su fito, amma dai ba Jamus ta je neman 'yan dambe ba.
To
Har waɗanda 'yan masu ɗan tasowa su kuma waɗanda ba su da kai waɗannan ba, muna da su. Akwai yaron da ake kira Shagon Sanusi, wanda yanzu haka idan za a shigo tsarar shigo ma da zai iya zuwa sai haga ya zagaye, ba mutum ɗaya da zai bashi dambe. Don kama kwanan baya an taso, akwai yaro wanda ke tashi wanda ɗan Kano ne ya zo nan, amma sai da ya zo nan shi ma
Duniya ta san shi, wanda shine Shagon Mano na Garkuwa.
Shagon Mano. Eh.
Yana ma cikin masu ƙoƙari sosai.
Yana cikin tashi ne da sauransu haka. Yaron nan kisa biyu ya ma Shagon Mano.
Gaskiya.
Sannan har yau zaman da ake, in ya je Shagon Mano bai bashi dambe. To wannan yaron Shagon Sanusi yana ciki, sannan shi Shagon Mano kuma yana ciki.
Akwai Shagon Hayatu, shi ma yana dan kokarta da Bahagon Zazu.
Akwai Shagon Hayatu. Akwai Bahagon Zazu na ɓangaren kudu, wanda yaron shi tabbas ina ma jinjina mai sosai wani lokaci, duba da yanayin sun fi shi ƙasa, amma yaron yana da ɗaukar duka da ƙasan jaki. Kuma yana da hannu, sannan zai nemi sama ya nemi ƙasa, ya nemi sama.
Gaskiya ne. Idan muka duba Bahagon Umaru, Bahagon Shagon Shago, Bahagon Washa, irin
Dogon Alasan.
Dogon Alasan Shagon Bahagon Fala. Na aka duba standard nasu, an ka duba irin Yar Mage, aljanin su, aljanin me yake da suna, Sama'ila, mun ka duba matasan nan da ke tasowa masu ƙarfi, da na Yar Mage ba cikin yara yake ba, amma akan dora shi cikin wannan.
A sa shi a Cikin ɗin.
Zan rasu ta kai su yi dambe da irin Yar Mage.
A ni ai ni bari ma in gaya ma, ai ka san kwanan baya mai magana na cika baki ko? Ni abin da nake buƙata ma, irin jihar Katsina haka ko Kano, su hiddo matasa don Allah kwara biyu a yi fama an dawo. Ina da confidence akan wannan Bahagon Umaru din da ka gani namu. Ko yau ko gobe ko jibi ko gata, ina buƙatar dambe ya hada shi da dan mage, Yar Mage. Jiya ya bige Bahagon Biyu. Ina buƙatar dambe ta hada shi da 'Yan Mage. Ina buƙatar 'Yan Mage dambe ya hada shi da Bahagon Shagon Shago. Jiya Bahagon Shagon Shago ya bige Dogon Bahagon Mai Takwasara.
So baka dibin a cikin garin Katsina kaɗai kwanakin nan Yar Mage fa ya kashe Dogon Dan Ladi Geza, kuma ya kashe Bahagon Ali Kansila. Kusan ana ganin ma sun yi waɗanga wanda kake
A wannan lissafi ne na daban. Sai wanda bai san wa'annan ne ba. Na rantsa da Allah, bari in gaya ma wani abu. Bahagon Ali Kansila, iskan da ke bugawa da shi Dogon Dan Ladi, kowa ya sani ba kama haɗa ta yasu da Bahagon Umaru. Bahagon duk abin da ya sa na tabbata shine Bahagon Umaru an haɗa shi da Dogon Mamman na Jamus su yi dambe, wanda Dogon Mamman duk wanda ya san shi ya san yadda yake, amma har yau damben su bai kisa ba. Idan da a ce Dogon Mamman ya bige shi ne, to zan ce to Bahagon Umaru akwai ɗan level ɗin da yake bai yi da ka ba, ya buge Dogon Messi.
Ya buge Dogon Messi.
Bahagon Umaru ɗin nan.
Gaskiya ne, ya buge Dogon
To Yar Mage in ya buge Dogon Ɗan Ladi, ya buge Bahagon Alkansala, wannan ya buge Dogon Messi, Ya buge Bahagon Biyu jiya.
Bahagon Biyu. Ya buge Fesal.
Jiya. Ya buge Fesal Shagon Dogon Auta.
Gaskiya ne.
Ya wannan Bahagon Shagon Shago ɗin ma na Jamus, ina ji nawa suke, 3-3 ba da bako ɗaya.
3-0 suke, bai taba buge Bahagon Umaru
To ni don Allah ina buƙata, don Allah a taimaka. A taimaka muna. Don Allah ku kawo 'yan wasan ku, a kawo 'yan mage ɗin da wani, mu kuma za mu ba da Bahagon Umaru da Bahagon Shagon Shago. Don Allah mu yi hama da da abin nan. Kuma har Kano in ɗan Liti ya gani, ina buƙatar ya hiddo matasa guda biyu. Mu ma mu ba da matasa biyu. Don Allah a yi hama da wannan wasar.
Aminu Nesta. Aminu Nesta abokina, ka ji kalubalen Shamsu Shagon Niga.
Sosai.
Har yanzu babu wanda ya kai sara da kai da Shamsu Shagon Niga. Ya haka ne? Kai ka san Hausar da nake, har yanzu da kai da shi babu wanda ya kai sara. Shin wai me yasa ba za ka haɗa wasan nan da kai da Shamsu Shagon Niga ƙungiyar damben Sokoto ba? Ya shi ya cika baki cewa shi Bahagon Umaru ya yarda zarra ta kai dambe da Bahago Yar Mage da duk wani matashi da ke gare ka nan Katsina. Akwai irin su Bahagon Yar Magen ma, akwai su aljanin Sama'ila, ga sunan dai da dama. To, Allah ya sa wannan saƙon ya kai gare ka. Kuma mu mun fi son a yi.
Kuma ni ba shi ɗaya ba, kamar har ɗan Liti ba na gaya ma ni.
Ɗan Liti oke su In ya shirya in ya shirya ma kuna yi.
In shirye yake. Eh, shi kan shi. Eh, sosai.
Mama Bashar ɗan Liti.
Don kamar yadda na gaya ma bayan kwanan baya, mu nan muna da matasan, amma me yasa ba fahimce mu kaskata ba? Rashin ba mu zuwa muna ɗauko training ɗin, muna posting ɗin cewa gashi muna ba su training ne da sauransu.
Shamsu, duka duka nan zamu dakata, da fatan Aminu Nasta da shi da wato what do you call it, Mamman Bashar Dan Liti da duk wani wanda yake ganin yana da matasan da zai iya karawa da wayannan.
Ba cire ma kowa hula ba.
So ba su cire ma kowa hula ba, ƙofa buɗe take. Kuma muna fata, ina fata wata ran cewa wannan wasa a yi ta. A madadin duwaka waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Niga wanda mun kai wannan sharhi tare da shi.
Ku je ga farko ta mana ruwan dan Allah.
Subscribing a sabbin tashoshinmu in ji.
Shamsu Shagon Niga TV. Matasan Dambe TV.
To, a madadin su da shi Shamsu Shagon Niga, tsohon dan damben Jamus da Kudu wanda Altine Shagon Altine Raha ya sa ritaya.
A'a, Ni da a'a, ko duk wayanda muke dambe da su ko mun kai dambe da su.
Ni Alamin Sokoto TV. Shamsun Tarasa ya kashe ka.
A'a, na bai bige shi wallahi.
Ka kashe Shamsun Tarasa?
Wallahi na bige shi.
Bahagon Kudawa ya kashe ka.
A'a, na dai na bige shi wallahi. Na bige Bahagon Kudawa, na bige Shagon Autan Sikido, na bige Abban Autan Sikido.
Duka waɗannan ka buge su?
Duk na bige su.
To.
Don ni dan Jamus ne da Kudu. Abin da yasa ni shiga ne dambe dan Jamus saboda Hassan Niga. Aka mai renin wayo, shi yasa ne dambe.
Wane ne ka yi damben nan da shi?
Wani na nan da ake kira ko kare kashi.
Abban na Bacira?
Eh.
To. Duka a madadin shi, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.